Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Anfal, muna kan aya ta 17 zuwa 18, wanda jiya mun ji karatun wa'annan ayoyi. Shine cewar Allah maɗaukakin sarki, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama wali yubli almu'minin wali yubli almu'minina minhu bala'an hasana inna Allah sami'un alim dhalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Mun ji bayanin wa'annan ayoyi guda biyu a gurguje, inda muka ji cewa cewar Allah falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Dalilin saukar wannan aya shine bayan an gama yaƙin Badar, sahabbai suka zo suna cewa qatalna wa qatalna. Wannan ya ce na kashe wane, na kashe wane, wancan ma ya ce na kashe wane, na kashe wane. Kowa na faɗin irin zaruntakar da ya yi da ƙoƙarin da ya yi a wajen wannan yaƙi. To sai Allah ya saukar da wannan aya, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Wanda mun ji ma'anar wannan bayani cewa ba da ƙarfinku ba ne, ba kuma da dubarar ku ba ne kuka kashe su. Duk da kun yi aiki, kun yi fama, kun kuma ɗauki matakin gamawa da waɗannan kafirai, amma duk ƙoƙarinku, duk tanadinku, duk ƙoƙarin da kuka yi, ku sani Allah ne ya yi. Kun yi naku iyakacin abin da kuke iyawa, Allah shi ya yi komi. Sannan muka ji malamai sun ce da Allah ya ce walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Mun ji malamai sun yi bayanin cewa ta wace hanya suka faɗi da mala'iku ne Allah ya kashe su, suka faɗi cewa da taimakon Allah ne da kuma ƙarfinsa, sannan kuma da sallada muminai akan wa'annan kafirai. Abu na huɗu, da jefa tsoro a cikin zukatan wa'annan kafirai. To duk da wa'annan abubuwa ɗin gaba ɗai, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ɗauki ga muminai a wajen wannan yaƙi. Ba ya ƙarfinsu ba ne, taimako ne na Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Sannan cewar Allah wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, mun ji shi ma an faɗi abubuwa guda uku na dalilin saukar wannan aya. Abu na farko shine kawai ya inganta cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga rumfarsa wadda aka kafa masa a filin Badar, ya yi addu'a ya roki Allah. To yana fitowa daga rumfar sai ya jimki ƙasa, ya ibi ƙasa, ya watsa makafiran. Shi ya watsa, amma isar ƙasar zuwa ga idanun kafirai da hancinsu da bakinsu, wannan kuma aikin Allah ne. Da haka Allah ce wa ma ramaita, ba ka yi jifa ba, idh ramaita, lokacin da ka yi jifa, walakin Allah rama, sai dai Allah ne ya jifar. Ma'anar wannan, kai kai, amma Allah ne ya sadar da ƙasar zuwa ga idanun kafirai su dubu, inda ƙasa ta cika idanunsu da hancinsu da bakinsu. Kai ka sani ba sai an faɗa maka ba. Jifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta da ƙarfin da za ta isar da ƙasar zuwa ga idanun mutum dubu da hancinsu da bakunansu. Isar da ƙasar zuwa ga hancinsu da bakinsu da idanunsu, wannan aikin Allah ne. To shine ma'anar wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah ne wannan aiki, kai ka fara, Allah ya isar. Don haka shi ne ya taimake ka, shi ya kai ƙasar a idanunsu, sannan kuma shi kuma ya jefa tsoro a zukatansu. Da wannan ne muka ce wannan aya tana fito da aƙidar Ahlus Sunna a fili, ita ce Khalqu af'alil ibad, wanda muka ce Imam Bukhari ya rubutu a kanta, rubutu littafi sukutum Imam Bukhari ya rubuta, ya samu shi sunan Khalqu af'alil ibad, wanda wannan na nufin cikin aqidar Ahlus sunna, Ahlus sunna suna da aqidar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci halittu kuma ya halicci ayyukansu, kamar yadda Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah ne ya halicce ku, shi kuma ya halicci ayyukan da kuke yi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi ingantacce, inna Allah khalaqa kulla sani'in wa sin'ata. Allah madaukakin sarki shi ya halicci duk wani makeri da abin da ya kera. Naka fasaha, kere-kere da mutane suke da su, Allah ne ya halicci mutanen ya kuma halicci fasaha su da kere-kerensu. Da haka wani lokaci muka yi kuskure idan mun ga jirgin sama ce kai bature ba dama. Rokin mu ce bature ba dama, mu ce kai Allah ba dama. Shi ya kamata, domin Allah ya halicci baturen, shi ya halicci fasaha shi har ya yi jirgin sama da sauran abubuwan kere-kere na zamani. Dama Allah ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamu. To cikin ayyukan da Allah yake ta yi shine halitta halittu da kuma ayyukansu da fasaharsu da ƙere-ƙerensu. Da haka mu da ayyukanmu duk Allah ya halicce su, sai da mu sani tare da cewa Allah shi halicce mu, shi kuma ya halicci ayyukanmu. Tare da haka mu sani Allah bai tursasawa, saboda bayan ya halicce mu ya halicci ayyukanmu, sai kuma ya ba mu iko da zaɓi. Da haka in kai aikin ƙwarai kai ne ka yi da ikonka da zaɓinka, in kai mummuna kai ne ka yi da ikonka da zaɓinka. Ba za ka yi wani mummunan aiki ba ka jingina shi ga Allah, tare da cewa kai da aikinka duk Allah ne ya yi su, amma da ya yi aikinka ya ƙaddara kuma aikinka ya hukunta za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Tare da haka sai da ya baka zaɓi, ya baka iko. Mun ji ayoyi a jiya, wa hadainahu najdai inna hadainahu sabil, wanda duk wannan da ire-irensu suna nuna Allah madaukakin sarki ya nuna ma ɗan adam ayyuka guda biyu, masu kyau da marasa kyau. Ya ce yayi mai kyau shi yake so, shi yake nufi, in kuma yayi zai samu lada. Kada ya mara kyau, Allah bai nufin su, bai son su, kamar yadda Allah ya ce wala yarda li'ibadihi al-kufr. To Allah bai so, bai yarda da kafirci da ayyukan asha. Da haka ya ce yi wannan mai kyau, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subul. Kaga fattabi'u hanya mai kyau ce ku bi ta, hanya mara kyau ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Hanya mai kaka mai kyau ce ku bi. Wa ala Allahi qasdu sabil wa minha ja'ir. Akan Allah ne ya nuna mutane hanya mai kyau mai kakka. Wa minha, cikin hanyar akwai ja'ir, akwai karkatattar hanya alma'ila. To wannan karkatatta ka ku bi ta. Don haka Ahlus sunna suke da imani da cewa Allah Maɗaukakin sarki baya tursasa halittunsa wajen aiki. Duk da shi halicce su, shi halicci ayyukansu, amma bai tursasa su, bai tilasta su su yi aiki mai kyau ko mara kyau. In ga mutum ya yi mai kyau ko mara kyau, shi ya zaɓa. In ya yi mai kyau shi ya yi, in ya mara kyau shi ya yi. Ba tursasa shi Allah ya yi ba. Kuma sannan kowannenmu yana iya bambantawa tsakanin abubuwan da ya yi da zaɓinsa da ikonsa da ayyukan da aka tilasta shi aka tursasa shi. Yanzu misali, gashi mun zo karatu, wasu ku sun baro gidajensu, wasu sun baro shagunansu, wasu sun baro wuraren ayyukansu, wasu sun baro gashi na abubuwa daban-daban. Duk muka taso muka taho nan. Wane ne ya ji a jikinsa ana tura shi, ana tunkuɗa shi, ana tilasta shi sai ya zo? Wa ya ji haka? Ba wanda ya ji haka. Amma kowa ya san cewa da zaɓin shi da son shi, da zaɓin shi da ikon shi ya taso ya zo. To haka ayyuka suke. In ka yi mai kyau da son ka da zaɓin ka ka yi shi. In ka yi mara kyau da son ka da zaɓin ka ka yi su. Domin Allah baya tilasta mutane. Masu cewa Wai duk aikin da ka yi Allah ne ya tursasa ka, Allah ne ya tilasta ka, sun yi kuskure, sun yi ƙarya. Don kowane mutum, kamar yadda muka faɗa, yana iya bambanta abin da ya da zaɓin shi da ikon shi da abin da ya yi akan tursasawa, ko ba haka ba? Kowa na iya gane abin da ya da ikon shi da zaɓin shi da wanda ya yi da tilastawa. Da haka Allah bai tilasta mutane. Masu cewa Allah ya tilasta mutane ko shi ke tilasta mutane, wannan aya tana masu raddi. Dan gashi Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma ramaita. Kalmar wa ma ramaita ta kore ko ta tabbatar? Haba da Allah jama'a, ta tabbatar ƙwarai, ta tabbatar da annabi ya yi jifa. Wa ma ramaita iz ramaita, ba ka yi jifa ba lokacin da ka yi jifa. Tabbatarwa ko korewa? Tabbatarwa. Annabi ya ibi ƙasa ya jefa, ya yi aiki ko bai aiki ba? Ya yi aiki. Aikin nawa ne? Nashi ne. Walakin Allah rama, sai dai Allah ne ya sadar da jifar inda ka nufa. Kaga ya yi aiki shi, amma wanda ya sadar da aiki shine wa? Shine Allah mai girma da ɗaukaka. Naka a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ce a cikin wannan aya akwai kore isar da ƙasar ga manzan Allah wadda ya jefa, wadda ya watsa. Sannan akwai tabbatar da isar da ita ga shi Allah. Shi manzan Allah ya watsa, ya yi aiki, amma isar da ƙasar zuwa ga idanun kafirai, hancinsu, idanunsu, bakinsu, wannan aikin Allah ne. Da haka manzo Allah ya yi nashi, Allah ya yi nashi. To da wannan ne ahlu suna suka ce akwai ayyuka ga mutane, halittun Allah suna ayyuka, ayyukan da suke su suka yi su. Tun daga shi Allah tabbatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da watsa ƙasa, sai da isar da ita din Allah ya ce nashi din nashi ne. Don haka in muka kalli ayat sai mu ga abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, hazfur rami, yin jifar. Abu na biyu, isalu arrami. Annabi ya yi jifa wadda bata isa ta kai ga wannan adadi na kafirai ba, amma sai Allah ya isar da ita zuwa ga mutum 1000. Da haka kenan wannan ya nuna ɗan adam na aiki, aikin kuma da yake halitta ce Allah ya yi ta, sai dai da ya yi wannan halitta ya ba ɗan adam zaɓi, ya halitta masa yi da bari, ya halitta masa yin alkhairi da yin sharri, sannan ya bashi iko, ya bashi zaɓi. Wannan maimai ne na yi ga abin da faɗi jiya, ina fata kowa ya fahimta yanzu, kowa ya fahimta cewa mu halittun Allah, Allah ne halicce mu, ayyukan da muke kuma Allah ne halicce su, alkhairin su da sharrin su, sai dai ya ba mu zaɓi da iko na mu yi alkhairi ko sharri. Muna da iko, muna da zaɓi. Shi baya tursasa mu, baya tilasta mu. Da haka cewa da jabriya suke yi Allah ne ke tursasawa ba gaskiya ba ne. Kun gano nan da kyau? Tama. Da haka sai mu zo mu ji abin da Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya faɗi ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Ibn Kathir ya ce yubayyinu ta'ala annahu khaliqu af'alil ibad. Kuma me ta? Yubayyinu ta'ala annahu khaliqu af'alil ibad. Yubayyinu ta'ala annahu khaliqu af'alil ibad. Allah yana bayani a cikin wannan aya ko yana ayoyi guda biyu cewa shi shine mahalicin ayyukan bayi. To wannan aƙida ce a wajen ahlus sunna. Da yawa littattafan ahlus sunna na aƙida sun kawo wannan jumla cewa Allah mai girma da ɗaukaka shine ya halicci ayyukan bayi. Kamar yadda ya halicci bayi, haka ayyukansu shi ya halicce su. Da haka ba abin da za mu yi na alkhairi ko na sharri face Allah ne ya halicci wannan aiki. Sai dai lokacin da ya halicce shi ya ba mu iko da zaɓi. Muna da iko na mu yi alkhairi, muna da zaɓi mu zaɓe shi. Haka sharri muna da iko mu yi shi, muna da zaɓi mu zaɓe shi. Wa annahu al-mahmudu ala jami'i ma sadara anhum min khairin. Wa annahu sannan shi Allah mahmudun abun gode ma ne ala jami'i ma sadara anhum min khairin. Duk wani alkhairi da ya zo ga bayi, ya zo daga bayi, to.
To Allah abun godiya ne dan shi ya datar, shi ya datar, shi ya yi gamdakatar gare mu muka yi aikin. Duk aiki na alkhairi da kai ka kai alfaharin kai kai, eh kai kai, amma wanda ya datar da kai kai shine Allah. Da haka Allah abun godiya ne ga duk wani aiki da muka yi na alkhairi. La'annahu huwa alladhi waffaqahum lidhalika wa a'anahum. Domin Allah shine ya datar da su ga yin wannan alkhairi ya kuma taimake su. Domin ba dan taimakon Allah ba, ba mu iya tauhidi, ba mu iya kaɗaita Allah da bauta, ba mu iya sallah, ba mu iya azumi, ba mu iya zakka, ba mu iya aikin hajji. Amma da Allah ya datar da mu sai muka iya. Da haka shine abin godiya. Shi yasa ya umarce mu da mu nemi taimakon shi cikin ayyukan mu duka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimakonka. Bautar ba ta yiwuwa sai da tallafin shi, sai da agajin shi, sai da taimakon shi, sai da datawar shi, sai da gamdakatar ɗin shi. In ya datar sai mu yi aikin alkhairi, in kuma ya tozartar, Allah kiyaye, sai a yi mummunan aiki. Daka duk aikin da ka yi na alkhairi datarwa ce, muwafaka ce daga Allah. Shi yasa annabi ya umarce mu in mun yi sallah, kowace sallah ta farilla, mu yi wannan addu'a, mu ce Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma, ya Ubangiji, a'inni, ka taimake ni, ala zikrika, akan ambatanka, wa husni ibadatik, da kyakkyawar bautarka, to sai wa shukrika, da gode maka, wa husni ibadatik. To sai da taimakon Allah, sai da taimakon Allah ake iya yin ayyukan alkhairi. Thumma walidhalika qal, dan haka Allah ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Dan a nuna maka baka iya komi sai da datarwar Ubangiji, sai da gamdakatar ɗin shi, sai da taimakon shi. Da haka gashi aya ƙarar ta nuna haka, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kashe su ba, wato da dubara ku da ƙarfin ku, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya kashe su. Ai laysa bi haulikum wa quwwatikum, ba da dubara ku bace, ba da ƙarfin ku ba ne. Qataltuhum, qataltum a'da'akum ma'a kasrati adadihim wa qillati adadikum. Ba da dubara ku ba ne, ba da ƙarfin ku ba ne kuka kashe maƙiyanku tare da yawan adadin su da ƙarancin adadin ku. Su suna su 1000, ku kuma kuna 313. Ina mutum 313 da mutum 1000? Kuma 300 ɗin nan da 13 ba su da tanadi. Wayancan suna da yawa, suna da tanadi, amma kuma wayannan yan kaɗan suka kashe wayancan. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Bal huwa alladhi azfarakum bihim wa nasarakum. Allah shine ya datar da ku, ya taimake ku alaihim akan su. Kama qala Allah, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a wata ayar, ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. ولقد نصركم الله، ولقد نصركم الله ببدر. حقيقة الله ya taimake ku a Badar, wa antum adilla, kuna yan kaɗan. Fattaqullaha, dan haka ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun, domin ku gode ma Allah. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira. Allah ya taimake ku a wurare daban-daban. Kuma duk wanda ya karanta sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yaƙoƙan da yayi, ya ga yaƙoƙan da sahabbai suka yi ba tare da shi ba, zai ga cewa kai, lalle Allah ya taimaki musulmi. To shine Allah ke cewa laqad nasarakum Allahu bi Badr, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira. Allah ya taimake ku a wurare da yawa. Wa yawma Hunain, haka ranar Hunain ya taimake ku. Idh a'jabatkum katharatukum, lokacin da yawan ku ya burge ku, ya kayatar da ku, falam yughni ankum shay'a, falam tughni ankum shay'a, amma yawan bai amfana da ku ba. Wa daqat alaikum al-ardu bima rahabat, ƙasa ta kuntata duk da faɗin ta gare ku. Thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka gudu. Dan ranku ya nuna muku yau ba za a rinjaye ku ba. Sun ce lan nughlabal yawma min qilla, yau ba za a rinjaye mu dan karanci. Ba su san cewa waman nasru illa min indillahi ba. Kwarai suna ganin kamar ƙarfi ne, kamar tanadi ne, kamar yawa ne ke sa a ci nasara. To sai Allah ya gwada masu ba yawa ba ne, ba tanadi ba ne, ba ƙarfi ba ne, taimako ne daga Allah. Waman nasru illa min indillah, taimako kawai daga wajen Allah yake, ba daga adadi ba ne, ba daga tanadi ba ne, daga Allah ne kawai. Dan ga yau din kuna da yawa, kun kai Mutum 12,000 mayaka, kun zo da shiri da tanadi, amma Allah ya nuna maku ba wannan ba ne. Sai gashi kun shiga kunci, sannan har wasu sun juya sun ba da baya, sannan Allah ya yafe abin da ya faru. Ya alamu ta'ala, ya alamu tabaraka wa ta'ala anna nasara laysa an kasratil adad. Allah ya san cewa taimako ba daga adadi ba ne, taimako ba daga yawan adadi ba ne, wala bil lamati wal adad, sannan kuma ba daga sa kayan yaki ba ne, a sa sulke, a sa hular kwano, ga takobi, ga mashi, ga kwari da baka, duk ba nan take ba, ba kuma magana adadi ba ce kawai. Wa inna man nasru min indillahi ta'ala, taimako kawai daga Allah ne. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Da yawa jama'a yan kaɗan suka rinjaye jama'a masu yawa da izinin Allah, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri da taimakon shi da karfafawa shi. ثم قال لنبيه صلى الله عليه وسلم أيضا في شأن القبضة من التراب. Sannan Allah ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya dabki ƙasa ya watsa ta ga kafirai, allati hasaba biha wujuhal mushrikin yawma badrin, wanda ya watsa ta ga idanun mushrikai ranar Badar, hina kharaja min al-arish, lokacin da ya fito a cikin rumfar da ya sallah ya addu'a a cikin ta, yana fitowa sai ibi ƙasa ya watsa. Ba'da du'a'ihi wa tadarru'ihi wa istikanatihi, bayan addu'a shi da kankan da kai da yayi ga Allah, faramahum biha, ya watsa masu wannan ƙasar. Wa qala, ya ce shahatil wujuh, yana iba ƙasar sai ya watsa, sai ce shahatil wujuh, huskoki sun munana, wato Allah ka munana wa'annan huskokin gaba ɗai. Falam yabqa ahadun minhum illa nalahu minha ma shaghalahu an halihi, ba wanda ya saura cikinsu, cikin mutum 1000, face sai da wannan ƙasa ta shiga cikin fuska ta, ta cika idanun shi, hancin shi, bakin shi, kawai sai ruɗe. Hakkun ne ƙwarai, hakkunnuwa, ka zo na ma gyara kunnuwa gaba ɗayansu su 1000, sai ga ƙasa ta cika idanunsu, bakunansu, hantunansu ko hancinsu, hanci bai da jam'i ko hanta, hantansu, yawwa, gaba ɗayansu duk suka shagaltu. Sun ma'amara sahabata an yasduqu alhamlata ithriha, sannan annabi ya ba sahabbai umarni, ya ce ku kai musu ɗauki, ku kai musu yaƙi. Suna cikin wannan hali, kowa na neman ya kakaɓe ƙasar da ke cikin bakin shi ko hancin shi ko idanun shi, sai kawai dinga jin sara. Fa fa'alu, sahabbai ko suka yi haka, suka kai ɗauki a kansu. Fa awsalallahu tilkal hasba ila a'yunil mushrikin, Allah ya kai ƙasar ta kai ga idanun wa'annan mushrikai. Falam yabqa ahadun minhum illa nalahu minha ma shaghalahu an hali, kowannen su sai shagaltu da kakkaɓe ƙasar da ke huska ta. Sai sahabbai suka zo suka dinga sara arha. Wala hada qala ta'ala, da haka Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, ai huwa alladhi balagha dhalika ilaihim, wato Allah ne ya kai ƙasar ga idanunsu, ba jihar taka kawai ba. Wa kabatahum biha la anta, Allah ne ya tozartar da su da wannan ƙasar ba kai ba. To sannan Ibn Kathir zai shiga kawo muna ruwayoyin da suka zo na ba da wannan kissa ta ibar ƙasa da watsa ta. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ya'ni yawm Badr. Ali ibn Abi Talha ya ce, Abdullah ibn Abbas ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Badr ya daga hannunsa. Fa qala, sai ya ce, ya Rab, ya Ubangiji, in tahlika hadhihi al-isaba, in wa'annan jama'a suka halaka, lam tu'bad fil ardi abada, ba za a bauta maka ba a cikin ƙasa har abada. Kaga wannan zai gwada mana kimar sahabban manzon Allah. Wato ba dan da Allah ya kawo ma annabi mataimaka abokai na gari ba, da mu ɗin yanzu duk arna ne wallahi malam. Dalilin su muka san Allah, ta hanyar su muka san manzon Allah, ta hanyar su muka san Qur'ani, ta hanyar su muka san addinin musulunci. Allah ƙara musu yadda. Dan gashe da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka bari an kashe su, in ka bari aka kashe su, ba za a sake bautar ka a bayan kasa ba.
Kuma Allah bai bari aka kashe su din ba. Kwarai. Faqalahu Jibril, nan take sai mala'ika Jibril ya ce masa, wato Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce masa, khudh qabdatan min at-turab, ibi damƙa guda ta ƙasa, farmi biha fi wujuhihim, watsa ta ga huskokinsu. Fa akhadha qabdatan min at-turab, sai manzo Allah ko ya damƙi ƙasa, farama biha fi wujuhihim, ya watsa ta ga fuskokinsu. Fama min al-mushrikina ahadun illa asaba aynaihi wa man kharaihi wa famihi turabun. Sai ya zama babu wani mushriki a cikinsu face ƙasa ta cika idanun shi da hantunan shi da bakunansu. Malam Hadi babu kunnuwa. Da zama Malam Hadi ya kawo ziyada, ya kawo mana ƙari, ya ce da kunnuwa.
Yaƙin na bana ko bana bana ne na bana yaƙin bana.
To turabu min tilkal qabda fawallau mudbiri, sai ga ƙasa ta cika idanunsu da bakunansu da hantunansu. Nan take suka dinga ta kakkaɓe ƙasa, mutum baya gani, baya gani, numfashi na wahala, sannan ga magana tana wuya, kawai sai suka dinga jin sara. To daga nan sai wasu suka ranta cikin nakari. Wa qala Suddi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Ali ibn Abi Talib. As-Suddi ya ce manzo Allah ya ce ma Ali ibn Abi Talib yawm Badr, ranar Badr, a'tini hasba'an min al-ard, je ebo mani turbayar ƙasa. Fanawalahu hasban alaihi turabu, sai Ali ibn Abi Talib ya ebo ƙasa ya kawo mashi. Farama bihi fi wujuhil qawm, sai manzo Allah ya watsa ƙasa ga idanunsu. Falam yabqa mushrikun illa dakhala fi ainihi min tilka turabi shay, ba wani mushriki cikin mutum 1000 sai da ƙasa ta shiga idanunsu. Thumma radafahumul mu'minuna yaqtulunahum wa ya'sirunahum, sannan mu'minai suka kawo musu hari, suna kashe na kashewa, suna kama na kamawa. Wa anzalallah, sai Allah ya saukar da wannan aya, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Qala Abu Ma'shar al-Madani an Muhammad ibn Qais wa Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi qala lamma dana al-qawm ba'dhum min ba'd. Sannan Abu Ma'shar al-Madani ya karbo daga Muhammad ibn Qais da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, su biyu ɗin nan kowannen su ya ce lamma dana al-qawm ba'dhum min ba'd, lokacin da mutane sashen su ya kusa da sashi, wato musulmi suka yi kusa da kafirai, kafirai suka yi kusa da musulmi. A wannan lokaci akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabdatan min turabin, sai manzo Allah ya ebo damƙa ɗai ta ƙasa, farama biha fi wujuhil qawm, sai watsa ma fuskokin wa'annan mutane. Wa qala, ya ce shahatil wujuh, huskoki sun munana, wato ya Allah ka munana wa'annan huskoki. Fa dakhalat fi a'yunihim kullihim, sai wannan ƙasar ta shiga idanunsu dukkaninsu. Wa aqbala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqtulunahum wa ya'surunahum, sai sahaba annabi suka dinga kashe su, suka dinga kama na kamawa. Wa kanat hazimatuhum fi ramiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama cin su da yaƙi da tarwatsewar su ta kasance ne sanadiyar wannan ƙasa da manzo Allah ya watsa. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Baka yi jifa ba lokacin da ka yi jifa, Allah dai ne ya yi jifa, wato ƙasar ba kai ka isar da ita ga idanunsu ba, Allah ne isar da ita ga idanunsu. Wa qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, kuma Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce fi qaulihi ta'ala, a cikin cewar Allah, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, qal hadha yawm Badr. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da ya karanta wannan aya sai ce wannan abu ya faru ne ranar Badar. Kusan can baya mun faɗi abubuwa guda uku, cewa ranar Badar ne annabi ibi ƙasa ya watsa, akan ta Allah ya saukar da wannan aya, wa ma ramaita idan ramaita walakin Allah rama. Wasu kuma sun ce a yaƙin Uhud ne, wasu kuma suka ce a yaƙin Haibara ne annabi ya yi jifa ko ya yi halbi. To Abdurrahman ibn Aslam yana gaya mana cewa a ranar Badar ne. Akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalatha hasayatin, annabi ya ibi damƙa uku ta ƙasa ya watsa, ta farko, ta biyu, ta uku. Farama bi hasbatin fi maimanatil qawm, damƙa ta farko sai ya watsa hannun dama, daman kafiran. Dama sun rabu ne kashi uku, kashi ɗaya dama, kashi ɗaya tsakiya, kashi ɗaya hagu. To da ya damƙi ta farko sai ya watsa ta damansu.
Ta biyu ya watsa ta, wa hasbatun fi maisaratil qaw, ta biyu a hagunsu, wa hasbat wa hasatun baina adhhurihim, kuma ta uku, damka ta uku sai watsa tsakiyarsu. Wa qala, ya ce, shahatul wujuh, idanu sun munana ko fuskoki sun munana, fanhazamu, sai ko aka ci su da yaki suka tarwatse gaba ɗaya. Wa qad ruya fi hadhihi al-qissa an Urwa ibn Zubair wa Mujahid wa Ikrima wa Qatada wa ghairi wahidin min al-a'imma annaha nazalat fi ramyati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi Badr. Kuma wannan kissa ta cewa jifan nan, wata ƙasar nan da manzan Allah ya yi, ta kasance ne ranar Badar. An ruwaito wannan daga Urwa ibn Zubair cikin tabi'ai, an kuma ruwaito wannan daga Mujahid da Ikrima da Qatada duk cikin tabi'ai, wa ghairihim da wasunsu min al-a'imma cikin malamai. Sun ce gaba ɗai annaha, wannan jifar da Allah ya faɗi a cikin wannan aya, nazalat fi ramyati annabi sallallahu alaihi wasallam yawm Badr. Wannan aya ta sauka ne a jifar da manzon Allah yayi, watsa ƙasar da yayi a ranar Badar. Wa in kana qad fa'ala dhalika yawm Hunain aidan, a ranar Hunain ma ya taɓa yin irin haka. To amma ita ayan nan tana magana ne akan abin da ya faru ranar Badar. Mun gano wannan da kyau. Wa qala Abu Ja'far Ibn Jarir: haddathana Ahmad ibn Mansur, حدثنا يعقوب بن محمد، حدثنا عبد العزيز بن عمران، حدثنا موسى بن يعقوب بن عبد الله بن زمعة، عن يزيد بن عبد الله، عن أبي بكر بن سليمان بن أبي حثمة، عن حكيم بن حزام قال. سنة يكاو رواية تا إمام الطبري شو كمان malaman tafsiri da wannan isnadi har zuwa ga Hakim ibn Hizam. Qala Hakim ibn Hizam ya ce, lamma kana yawmu Badr, radda aka yi yaƙin Badar, sami'na sautan waqa min sama, sai muka ji wani sauti daga sama ya faɗo ƙasa, wato muka ji sauti daga sama, ka annahu sautu hasatun, kamar sautin zubar ƙasa, waqa'at fi tas, kamar ƙasa ce ko rairai ko yashi ka ebo ka jefa cikin tire, ya za ka ji ƙarar shi haka, za ka je cas ko yawwa. To haka muka ji wani sauti daga sama kamar an zuba yashi akan tire, akan faranti. Wara ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka arramiya fanhazamu, sai kuma ga manzala shi ma ya ebo ƙasar ya jefa, kenan ɗauki ne daga sama. Kuma isnadin wannan magana isnadi ne ingantacce, duk da ana Ibn Kathir ya ce gharibun min hadal wajh, ta wannan fuska wannan yana da rauni. Wa ha huna qaulani akharani gharibani jiddan. To bayan wannan kauli da muka ji cewa wannan aya wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama tana magana ne akan ƙasar da manzo Allah ya watsa mushrikai. To amma duk da haka kuma an rawaito wasu labarai, baƙin labarai, ga su kamar haka. Ahaduhuma, ɗayansu, qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce a cikin tafsirinsa: haddathani Muhammad ibn Auf at-Ta'i, حدثنا أبو المغيرة، حدثنا صفوان بن عمرو، حدثنا عبد الرحمن بن جبير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم ابن أبي الحقيق كو حقيق بخيبر، cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da aka kashe Ibnu Abi Huqaiq ko Ibnu Abi Haqiq, ran da aka kashe shi a yaƙin Khaybara, da abi qausin, annabi ya ce a kawo masa qaus, a kawo masa qaus, a kawo mashi qaus, a kawo mashi baka, kwari da baka, a kawo mashi kwari da baka. Fa utiya bi qausin tawilatan, sai aka zo mashi da wato baka, kwari da baka masu tsawo. Wa qala: ji'uni ghairaha, annabi ci ku sako wata, ku nemo wani kwari da baka. Fa ja'u bi qausin kabda, suka zo da kwari da baka matsakaita. Farama annabiyu sallallahu alaihi wasallam hisin, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taka, sai ya ja kwari da baka, ya auna ganuwar mutanen Haibara. Fa aqbala samu yahwi, ai sai aka ga wannan baka, wannan kibiya, yawa, sai aka ga wannan kibiyar mana tana ta yawo, ta yi nan ta yi nan cikin gari, hatta qatala ibn Abi Haqiq, har Wannan kibiyar ta je ta kashe Ibnu Abi Habib, Ibnu Abi Haqiq, wa huwa fi firashi. Allahu akbar. Yana kan gadon shi yana bacci, ko yana kan gadon shi kwance, sai ga wannan kibiyar ta zo ta kai gare shi, ta sauka a kan shi. Kai ka san wannan sai Allah, aikin Allah ne, ba wai jihon manzo Allah ba ce. Tunda ga galibi ga ɗabi'a yadda aka saba, in an halba kibiya, an yi saiti an halba, ai tana ta yaba kwana. Amma a ce kibiya ta kwane kwane kwane, ba kwana ba, kwane kwane, ta je nan, ta je nan, ta tsallake nan, ta tsallake wancan gidan, tsallake wancan gidan, har ta shiga gida nai, har cikin ɗaki ne, har saman gadon shi. Ai ka san wannan aikin Allah ne. Fa anzalallahu azza wa jal, to sai Allah ya saukar da wannan aya akan kashe wannan mutum. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wannan jifa da kai da wannan kibiyar ba kai kai ba, Allah ne yayi. Ƙwarai da kai ka san cewa a ce kibiya ta dinga yawo tana neman gidan wanda ake so a kashe, ta je har gidan shi ta kashe shi, ai ka san wannan aikin Allah ne, ba kawai jifa ta ba ne kawai. Sai Ibn Kathir ya ce wa hadha gharibun, wannan yana da rauni ko kuma baƙuwar magana ce. Wa isnaduhu jayyidun, amma isnadin isnadi ne jayyid, ila Abdurrahman ibn Jubair bin Nufair, zuwa ga Abdurrahman bin Jubair ibn Nufair. Wala allahu ishtaba alai. Ibn Kathir ya ce wataƙila abu ne ya rikita shi. Wa annahu arada anna al-ayata ta'umma hadha kulla, ba wai yana so ya ce akan wannan aka saukar da ayar ba, tunda mun ji ita dai ayar ta sauka ne ranar Badar, sanadiyar ƙasar da annabi ya iba ya watsa ma fuskokin kafirai. Amma cewa ta sauka a lokacin da aka kashe Ibnu Abi Haqiq, to ina ji dan rudu ne ya samu shi Abdurrahman ibn Jubair bin Nufair, rudu ne ya same shi, sai ya ce ayar ta sauka ne akan kashe Ibnu Abi Haqiq. Sai ko in za mu mashi uzuri mu ce watakila abin da yake nufi wannan ayar ko wannan kissa ta shiga cikin faɗin wannan ayat. Yawwa, ƙwarai, wannan kissan ma tana iya shiga cikin faɗin ayat, ƙwarai, amma ba a kan wannan kissar ayat ta sauka ba. Amma mun duba faɗin ayat ana shiga da kissa a ciki, ƙwarai. Wa illa fasiyaqul ayati fi suratul Anfal fi qissati Badr la mahala. In ko ba haka ba, in ba irin wannan uzuri za mu ma wannan malami ba, ai mun san cewa wannan aya wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama tana cikin suratul Anfal, kuma tana cikin kissar Badar. Ana magana cikin kissar Badar Allah ya kawo wannan. Wa hadha mimma la yakhfa ala a'immatil ilm, wallahu a'lam. Kuma wannan abu ne wanda bai boyuwa ga ma'abuta ilimi. Duk malami mai ilimi ya karanta ayar, ya karanta abinda malamai suka faɗa kan ayar, ya karanta kissoshin ayar ko kuma kissar yaƙin Badar da hadisan da suka zo akan yaƙin Badar, ya san ayar wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama ta sauka ne akan yaƙin Badar. Wasani, kissa ta biyu mai ban al'ajabi mai ban mamaki, rawa Ibn Jarir aida. Ibn Jarir ya ruwaito wata kissar kuma, wal Hakim fi Mustadraki, shi Ibn Jarir a cikin tafsirinsa, al Hakim a cikin littafinsa al Mustadrak bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce, ila Sa'id al Musayyab wa Zuhri, da isnadi ingantacce zuwa ga Sa'id ibn al Musayyab da kuma Imam Zuhri Muhammad ibn Muslim, annahuma qala, su biyu sun ce nazalat fi ramyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud Ubay ibn Abi Khalaf bil haraba. Sun ce manzo sun ce wannan aya wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama ta sauka ne a yaƙin Uhudu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefi Ubayyu ibn Khalaf da haraba. Haraba wani ɗan ƙaramin mashi ne. To ana ya ɗauki wannan ƙaramin mashin sai ya jefa ma Ubay ibn Khalaf, wa huwa fi lam'atihi fa hadashathu fi tarquqihi faj'ala yatadahda an farashihi miraran. Yana saman dokinsa sai kawai ya ji jihon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fada kan kwakwalwar shi, kan A saman kanshi ta shiga jikin shi. Ai sai aka kawai yana lu zai haɗi haka ya ta yi haso uku. Hatta kanat wafatuhu biha ba'da ayyamin. Ta mala da iko ne bai mutu nan take ba, sai da ya jinya ta kwanaki. Bayan jinya ta kwanaki sannan ya mutu. Ƙasa fi hal azab al alim. A wannan kwanaki da ya na jinya, Allah ya ɗanɗana mashi azaba mai raɗaɗi, Allah ya gana mashi azaba, ya sha wuya, sannan ya mutu. Mausulan bi azabil kabri, yana mutuwa kuma sai azabar kabari. Ga wannan azaba ta jiwa tsawon kwanaki na fama da ita, gashi ya mutu za a kai shi kabari, azabar kabari kuma za ta ɗore. Allah kare mu. Almuttasilu bi azabin nar bi azabil akhirah, kuma wannan azaba ta kabari za ta ɗore zuwa azabar lahira. Allah kare mu. Domin kusan shi musulmi wanda ke laifi in ya cancanci azabar kabari, to azabar kabari ba ta ɗorewa gare shi, shi mumini. Allah ma ya kare mu gaba ɗaya da azabar kabari. Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabr. Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabr. Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabr. Allah muna neman kariya daga azabar kabari. Allah muna neman ka kariya daga azabar kabari. Allah muna neman ka kariya daga azabar kabari. To shi kafiri in an mai azaba cikin kabari ɗorewa take da azabar lahira. Shi ko musulmi wanda za a yi ma azaba sanadiyar wani laifi da ya yi ba ta ɗorewa, tana yankewa. Allah ma ya kare mu gaba ɗai daga azabar kabari. To shi wannan kafiri ga azabar nan ta jifa shi da manzon Allah ya da ƙaramin mashi, ya yi kwanaki yana jin raɗaɗinta, yana azabtuwa da ita, sannan kuma ya ɗore da samun azabar kabari, kuma zai ɗore da azabar lahira. Allah kare. To kaga ita ma wannan jifa da manzon Allah ya yi wa Ubay ibn al-Khalaf, an ce ita ma a kan ta ne Allah ya saukar da wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. To wa'annan kisoshi guda biyu suna da ban mamaki, suna da ban al'ajabi ƙwarai. Babu shakka wa ma ramaita ta sauka ne a yaƙin Badar sanadiyar ƙasar da manzo Allah ya iba ya watsa makafiran Badar. Mun gane wannan? Sai dai in za a ce wa'annan kisoshi guda biyu, kisar Ibn Abi Huqaiq ko kisar Ibn Abi Haqiq da kuma kisar Ubayyu ibn al-Khalaf, sai a ce misali su ma sun shiga cikin faɗin ma'anar ayat. In an ce haka to wannan yayi, amma a ce ayat ta sauka dan su suma, to ba haka ba ne. Duk da aya takan iya sauka fiye da so ɗaya ƙwarai, aya tana ita maimaito sauka akan sabubba daban-daban, wani abu ne sananne ƙwarai. Amma ita wannan ayat dai bata maimaito ba ƙwarai. Sai dai ku sani a ka'idar tafsiri, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin ƙa'idodin tafsiri, cikin hanyoyin da zaka gane tafsirin Alƙur'ani, Ibn Kathir Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin muqaddimatut tafsir ya ce da yawa zaka ji salaf sun ce aya kaza ta sauka akan kaza, wani kuma ya ce ayar ta sauka akan kaza, wani ya ce ayar ta sauka akan kaza. Sheikhul Islam Taymiyyah ce wannan ba saɓani ba ne. In ka ji salaf sun yawaita cewa wannan sun yawaita cewa aya guda, sun yawaita cewa ta sauka akan kaza, wance ce ta sauka akan kaza, wance ce ta sauka akan kaza. Yace abin da suke nufi shine tana shiga cikin faɗin kissa kaza, tana shiga cikin faɗin ayat. Haka kissa kaza tana shiga cikin faɗin ayat, kissa kaza ma tana shiga cikin faɗin ayat. Da haka in ka ji salaf suna cewa aya kaza ta sauka akan kaza, ba suna nufin ainihin wannan abun shine ta sauka akan shi ba kadai. Yana iya ta maimaitu, abu na farko kenan. Na biyu kuma suna cewa ta sauka akan kaza, suna nufin tana shiga cikin ma'anar, tana shiga cikin faɗin ma'anar ayat. Kamar nan da Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, baka yi jifa ba lokacin da ka yi jifa, Allah ne ya jifa. Tana ya ɗaukar lokacin da ya jefi Ibnu Abi Haqiq a yaƙin Haibara, ya ce a kama shi kibiya, ya amfani da kibiya ya yi jifa, kibiya ta yawo ta yawo har ta je gidan shi Ibnu Abi Haqiq ta same shi. To wannan kissar tana shiga cikin faɗin ma'anar wannan aya. Haka abin da ya faru ranar Uhudu, katon kafirin nan Ubay bin al-Khalaf, annabi ya jefe shi da ƙaramin mashi, mashi ya mashi illa. Bayan kwanaki yana cikin azaba sai ya mutu. To ita ma wannan kissa tana shiga cikin ma'anar, tana shiga cikin faɗin ma'anar ayat.
Jama'a, ko ya gane? Ko ya fahimci wannan? To da yawa akan samu irin wannan wajen malaman salaf. Kaji wannan ya ce aya kaza ta sauka akan kaza, aya kaza ta sauka akan kaza, wance ce akan kaza ta sauka, wance ce akan kaza ta sauka. Dukkanin su abin da suke nufi, ayar tana da faɗin ɗaukar wa'ancan kisoshin gaba ɗaya. Akwai wanda bai gane ba? Alhamdulillah. To sannan Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya ce wa hadha alqawl an hadain al-imamaini gharibun jiddan, gharibun aidan jiddan. Yace wa'annan labarai daga wa'annan manyan malamai, malami na farko shine Muhammad, shine Sa'id ibn al-Musayyab da kuma Imam Zuhri. Yace wannan magana daga gare su tana da bakuwar magana ce ƙwarai, wato mai rauni ce ƙwarai. Yace wala allahuma, ku ji wannan da kyau, yana ishara zuwa ƙa'ida Ibn Kathir, ya malaminsa Ibn Taymiyyah. Yace wala allahuma, watakila su biyu ɗin nan, Ibn al-Musayyab da Az-Zuhri, arada suna nufin annal ayata, cewa wannan aya wa ma ramaita tatanawalu bi umumiha, tatanawaluhu bi umumiha, ta ƙunshi wannan kissa da fadinta. La annaha nazalat fihi khassatan, ba wai cewa wannan aya ta keɓanta akan kashe wannan kafiri ba, Ubay ibn Ka'ab, Ubay ibn Khalaf, kama taqaddama, wallahu a'lam. Da ba Ibn Kathir ya amfana da malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ƙwarai. Ibn Taymiyyah ya rubuta muqaddima ta ilimin tafsiri, yadda ake gane tafsiri, yadda ake koyon tafsiri, yadda ake iya tafsiri, yadda ake fahimtar tafsiri. Littafi ne ƙarami, amma duk wata matsala ta tafsiri tana cikin littafin. To Ibn Kathir almajirin Ibn Taymiyyah ne, sai ya takaita wannan muqaddima a farkon tafsirin shi. Ya ɗauko muqaddima ya karanta ta, ya fahimce ta, ya gane ta, sannan ya zo rubuta littafin shi ƙwarai, kuma ya tafi akan ka'idar. To nan yana ishara ne zuwa ga ɗaya daga cikin ka'idodin. Sai ya ce wala allahuma, watakila su arada sun yi nufin annal ayata, cewa wannan aya ta tanawaluhu, ta shafi Ubayyu ibn al-Khalaf, bi umumiha, da faɗinta. To wannan ka'ida ce wata Sheikhul Islam Taymiyya ya faɗe ta a cikin littafin shi Muqaddimatu Ilmi Tafsir ko Muqaddimatu Tafsir. Li'annaha la annaha nazalat, ba cewa wai ita wannan aya wa ma ramaita ta sauka ba ne fihi, a cikin shi Ubayyu bin al-Khalaf, khasatan a keɓance, kama taqaddama, wallahu a'lam. Wa qala Muhammad ibn Ishaq, sannan Muhammad ibn Ishaq sahibu sira ya ce haddathani Muhammad ibn Ja'far bin Zubair an Urwa ibn Zubair fi qawlihi wali yubli al-mu'minina minhu bala'an hasana. Cikon ayar kuma sai Allah ya ce domin ya jarabi muminai da wannan jaraba mai kyau, ai li yu'arrifa al-mu'minina, domin ya sanar da muminai. Abinda wannan aya take nufi, wali yubli al-mu'minina minhu bala'an hasana, domin ya jarabi muminai da wannan yaƙi jaraba mai kyau, shine li yu'arrifa al-mu'minina min ni'matihi alaihim, domin Allah ya sanar da muminai ni'imati a gare su, min izharihim ala aduwwihim, na rinjayar su akan maƙiyansu, ma'a kathrati adadihim, tare da yawan maƙiyansu, wa qillati adadihim, da kuma ƙarancin su muminai, li ya'rifu bidhalika haqqahu, domin su san haƙƙin Allah, wa yashkuru bidhalika ni'matahu, su kuma gode wa ni'imar Allah. Wato yaƙin Badar da aka yi, an yi shi ne domin Allah ya jarabi muminai jaraba mai kyau, jarrabawa mai kyau, ya jarraba su, ya jarrabe su jarrabawa mai kyau, ba wai dan ƙarfinsu ko dan tanadinsu ko dan adadinsu suka ci nasara ba. Taimakon Allah ne ya taimake su, ya rinjaye da su akan makiyansu domin su gode mashi, domin ko da su ko ba su, Allah zai ci galaba kan kafirai, kamar da Allah ce walau yasha'u Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. In Allah ya ga dama sai ya ci su da yaki, ba ku ko da ku ko ba ku, Allah ya ci su da yaki. Walakin sai dai yayi haka ne, ya ce ku yaƙin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Shi yasa a nan ya ce wali yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Ya sa an yi wannan yaki ne domin kawai Ya jarabi muminai jarabawa mai kyau, wato don ya nuna musu cewa shi ke taimako, shi ke tallafi, shi ke rinjaye, yake da rinjaye. Haka za fassara zalika Ibnu Jarir aidan, haka Ibnu Jarir ya fassara wannan aya, wali yubliyal mu'minina minhu bala'an hasanan. Yadda muka ji wannan fassara, to haka Ibn Jarir ya fassara wannan aya. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, kullu bala'in hasanin ablana. Wa qawluhu inna Allaha sami'un alim, da Allah ya rufe ayat da wa'annan sifofi guda biyu, da wa'annan sunaye guda biyu, yace inna Allaha, lalle Allah, sami'un alim, mai ji ne, mai kuma mai ji ne, masani ne. Ai sami'u du'a, Allah mai jin addu'a ne. Kun ji fa'ida addu'a, ku riƙe. Alimun kuma masani ne, biman yastahiqu nasara wal ghalaba, ga wanda ya cancanci taimako da samun rinjaye. Da haka wallahi ka yi wasa da addu'a. Duk da kuke da mataimaka, kana ganin duk garin nan suna goyon bayana, duk garin nan suna goyon bayanka, duk garin nan suna tare da kai, wallahi kada wani ya ruɗa ka. Koma ma Allah, gwada ma Allah buƙatuwarka, gwada ma Allah rauninka, nuna ma Allah buƙatuwarka, kaga aiki da cikawa. Amma da ka nuna cewa ai mutanen gari don nawa ne, kuɗi ina da su, ƙarfi wa shi ke zala baka da dabara, sai ga ya za ka yi. Ba ga muminai ba yaƙin Hunain suna ganin suna da yawa, Allah ya gwada musu ba yawan ba ne. To ga wa'annan 'yan kaɗan ne, amma suka koma ma Allah sai ga rinjayi. Ka ji manzan Allah ya je ta addu'a har mayafin shi ya faɗi. Abubakar ya ta addu'a, ya ta addu'a, suka nace ma Allah. Ran nan annabi bai bacci ba cikin dare, wallahi bacci annabi sallallahu alaihi wasallam bai runsa ido ba. Sai Allah ya tausaya mashi. Shi yasa farkon wannan sura Allah ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. To duk lokacin da kake cikin wani hali, duk ƙarfin mataimaka, duk yawan mataimaka, wallahi ka su ruɗe ka, kowa ma Allah. Duk wanda kake da shi, ka zo na ganin cewa ai mu yanzu shikenan, mu adda gwamnati, mu ne kaza. Na gaya maka kai dogara ga wannan, kowa ma Allah. Ana iya cewa gwamnatin ba da kai ba ƙwarai, da kaka rudu, wane na wane, su wane suna tare da mu, wane ne wane, kuma mu addu'a, roki Allah, kuma ka kaskantar da kanka ga Allah, ka ga abin nan aiki da cika. To shi yasa Allah yake ishara akan wannan, ce inna Allah alimun, inna Allah sami'un alim. In kai addu'a Allah yana ji, sannan kuma alimun masani ne ga wanda ya cancanta a karɓa masa. Dan kuma ka san inda gizo ke saka ƙwarai, sai ka cancanci a karɓi addu'a ka. ثم ذكر رجلا يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بحرام فأنى يستجاب لذلك. Dole kuma sai ka cika sharuɗan karɓar addu'a. Shi Allah mai jin addu'a ne ko masani ne ga wanda ya cancanta a karɓi addu'arsa. Kun gane wannan da kyau? Wa qawluhu, cewar Allah madaukakin sarki, zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafiri. Zalikum, wannan taimako da aka yi maku, haka Allah ya yi shi don ya fito da ku, ya rinjayar da ku, ya fifita ku, ya taimake ku, ya ba ku galaba. Wa anna Allah, kuma ku sani lalle Allah muhinu kaidil kafiri, mai raunanar da kaidin kafirai ne. Tunda har yau Allah yana ci gaba da raunanar da kaidin kafirai. Ya shika misali ƙasarmu Najeriya, wallahi malam, kafiran nan kiristocin Najeriya irin makircin da suke mana, muna ta bacci. Ba dan Allah na raunanar da makircin ba, da yanzu ba mu, tallahi tallahi malam, da yanzu babu dan ba musulmi a Najeriya. Kuma suna nan suna ta shiri. Kun ga shirin da suka yi wajen zaɓe, suka zo yanzu suna nan suna shirye-shiryen, suna tanade-tanaden wajen kirgar jama'a ma, sai sun gwada ma duniya sun yi mu yawa. Don haka kalubalen ku na 'yan Najeriya, yanzu a ƙirga jama'a watan 4 ne ko kowa ya fito a ƙirga shi, a ƙirga ka, a ƙirga gidanka. In an ce a shiga gidanka, a ƙirga adadin ɗakuna, adadin wajen sanwa, adadin banɗaki, duka yadda a shiga.
Ka ba da kuma komai na hakika kan kanka. A'a, ai ba maganar wannan. Wa anna Allah muhinu kaidil kafirin, kuma lalle Allah mai raunana kaidin kafirai ne. Allah ka ci gaba da raunana kaidin kafirai. Hadihi bisharatun ukhra, mala ya ce wannan wata bishara ce daban. Bayan Allah ya taimaki ahlu badrin, ya taimaki mutanen Badar, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya faɗi cewa wannan taimako ba zai dore, wannan taimako zai dore. Allah zai ci gaba da raunana kafirai ma'a ma hasala minan nasri, tare da abin da ya samu na taimako da Allah ya maku a Badar. Annahu a'lamahum ta'ala, Allah ya sanar da su annahu mud'ifu kaidil kafirin, cewa lalle shi zai ci gaba da raunana kaidin kafirai. Suna ta kulle kulle, a kulla a America, a kulla a Ingila, a kulla a Faransa, a kulla a Najeriya, a kulla a kudu, a kulla da nayan arewa, duk arnan su ta kulle kulle. Amma ina, Allah zai ci gaba da raunana makircin su fi ma yastaqbil, abin da ake fuskanta nan gaba. Musakhiran amrahum, Allah zai ci gaba da wulakantar da al'amarin kafirai. Wa annahum kullama lahum fi tabar, sannan kullun cikin ci baya, cikin tabarbarewa suke, ba radda za su ci gaba, wadamar da kuma roshewa. Don haka muna godiya ga Allah, walillahi alhamdu wal minna. Allah muna gode maka, Allah ka tabbatar da mu akan musulunci, Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulmin Najeriya, Allah ka taimaki musulmin ko ina a duniya. Allah muna godiya, Allah muna godiya, Allah muna godiya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya amfanar da mu da abin da muka je, saka wa malamin alkhairi. A sanarwa ko kuma in ce tunatarwa game da neman taimakon aikin faɗaɗa wannan makaranta ta Sahaba, har yanzu wannan asusu yana nan buɗe. Waɗanda suka saba zagayawa sai su zagaya domin karɓar taimako daga 'yan uwa musulmi. Sai kuma waɗanda ke iya turo tasu gudunmuwa ta asusun ajiya na Sahaba Islamic Center da ke Jaiz Bank a wannan lamba 000082619 4, ga ta nan an mana a wato wuraren shigowa wannan masallaci. Sai sako daga Sahaba, darasi na 5, imani da littafin Allah. Imani da littafin Allah yana nufin imani da cewa littafan duka daga Allah ne. Na biyu, sanin sunayen waɗanda sunayensu suka zo cikin Alƙur'ani mai girma, Attaura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim da Musa. Sai kuma imani da cewa Alƙur'ani ya shafe su dukkansu waɗannan littafai, shi yake wajibi yanzu a yi aiki da shi. Wannan shi ne imani da littafin Allah. Duka duka a nan kuma za mu dakata a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.